Gidan wata mata sunanta Ummu Haramin ‘yar Milhana. Wace ce Ummu Haramin? Wannan hadisi yana cikin Sahih al-Bukhari. Amma Imam al-Bukhari ma daga wajen Imam Malik ya rawaito shi a cikin Muwadda. Wannan littafin da yake hannuna shine Al-Muntaqa Sharhul Muwadda na Imam al-Baji. Baji ya rasu hijiran manzo Allah tana da shekara 494. Yau Baji ya bar duniya shekara 990 da wani abu. Wannan dai shine hadisin Ummu Haramin da aka yi ta sato kasa katsi a kansa a baya. To cikin hikimar Allah yau gashi mun ci karo da shi a karatu. Imam al-Baji wanda Imam Malik wanda ya rawaito hadisin, idan zaka ce hadisin ya zagi Annabi, to farko wa zaka ce ya zagi Annabi? Malik. Alhalin kuma ƙarya ne. Kai ka san ko giyar hauka ka sha ta wake ba za ka ce Maliku maƙiyin Annabi ba ne. Da haka Malik shi ya fara kawo hadisin a cikin Muwadda a Kitabul Jihadi ga hadisin. Da haka za mu karanto shi daga tushensa. Malik ya kawo shi a cikin Kitabul Jihadi a Muwadda babun at-targhibu fil jihadi. Sai ya kawo shi hadisi mai lamba ta 1047. Yace Malikun an Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talhata an Anas ibn Malik qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza dhahaba ila Quba'a. Annabi idan ya tafi Quba, Quba unguwa ce a gefen Madina. Ita ce inda aka fara sallar Juma'a da Annabi yayi hijira ya je Madina. Akwai masallacin da aka fara sallar Juma'a a cikin sa shine Masjidu Quba. Har yanzu idan aka je aikin haji ko umra ana kaiwa masallacin ziyara. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ziyarci masallacin Quba ranar Litinin yayi sallah raka'a biyu za a bashi ladan umra. Da haka Annabi duk ran Litinin yana fita daga garin Madina ya tafi Quba ya je ya sallah a wannan masallacin. To idan Annabi ya fito daga garin Madina zai tafi Quba, kamar wanda yake Kano ne a ce ya fita daga Kano zai je Wudil, ko zai je Kura, ko zai je Ɗanbatta, ko zai je Bichi, duk dai garuruwa na ɗan gefen gari. To da haka idan Annabi ya fita zai tafi Quba, yadkhulu ala Ummi Haramin, yakan shiga wajen Ummu Haram binti Milhana, ‘yar Milhana. An gane ko? Fatut'imuhu, idan Annabi ya je gidanta sai ta bashi abinci ya ci. Wa kanat Ummu Haramin tata Ubada ibn Samit. Ummu Haramin ɗin nan ta kasance ƙarƙashin Ubada dan Samit. To mu tsaya a iya wannan gabar sai mu koma wajen malamai masu sharhi. Akwai Abdullahi ibn Wahab, babban almajirin Imam Malik ne. Da haka shi ma tabi'i ne, ma'ana ɗan tabi'u tabi'i kai. Ya ga waɗanda suka ga sahabbai, shi Abdullahi dan Wahab. Ga abin da yake cewa, ya ce Ummu Haramin kanat khalatan nabi min ar-rida'a. Ita wannan Ummu Haramun gwaggwan Annabi ce ta shayarwa. Ma'ana ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ta shayar da ɗaya daga cikin kawunnan Annabi, da haka ita kuma ta zama mai gwaggwansa. Idan mace ta shayar da kai ko ta shayar da babanka misali, to yanzu ta zama mai a wajenka uwar shayarwa in kai ta shayar. Yanzu da kamar uwar da ta haife ka haka take. Duk ƴaƴan da ta haifa yanzu kamar ƙannanka suke, wanda suka girme ka, wanda suke sa'anninka sa'anninka, wanda suke ƙannanka ƙannanka, yadda ka san kun fito ciki ɗaya. Kai da su babu aure kamar yadda babu aure tsakaninka da yakka da ƙanwarka wanda kuke ciki ɗaya. To ita kuma matar iyayen da suka haife ta to yanzu sun zama kakanninka, kamar iyayen da suka haifi mahaifiyarka ne. Yayyanta sun zama kawunnanka. In maza ne kawunnai, in mata ne innoni. Ma'ana dai kai da ita yanzu kun zama me dangi. To duk abin da za ka yi da ƴan uwanka na jini za ka yi da ita. An fahimta? Ka koma Qur'ani, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum minar rada'a. To daka wannan shine abin da Abdullahi dan Wahabin ya ce. Shin Abdullahi dan Wahabi shi ma makiyin Annabi ne? Yace Ummu Haramin gwaggwan Annabi ce minar rada'a ta shayarwa. Fali zalika ya ce saboda haka ne kana yaqilu inda Annabi yake zuwa yayi bacci a gidanta yayi kailula. Yanzu kamar kai ne ka tafi gidan yabba baka ko kanwar babanka ka kwanta kai bacci, akwai aibi?
Waya namu fi hijriha, kai har Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kwanta akan cinyarta, kamar kai ne ka kwanta akan cinyar kanwar babaka ko yar babaka, kai laifi? Wa tafli ra'sahu, har takan yi wa Annabi wasa da gashin kai, tana bubbincika gashin kansa. To wannan Abdullahi dan Wahab kenan, almajirin Imam Malik, yau barabansa da duniya sama da shekara 1300. Ashe wannan hadisin ba yau yake ba, sama da shekara 1300. To sai Ibn Abdul Barri Annamari. Ibn Abdul Barr shi ma yana daga cikin manya-manyan malaman mazhaban Malikiya, yana da littafi At-Tamhid sharhin Muwatta, yana da Al-Istizkar sharhin Muwatta. To a cikin At-Tamhid juz'i na 6 shafi na 314 zuwa na 315, Ibn Abdul Barri ya ce wa Ummu Haramin hazihi, wannan Ummu Haramin da ake magana akan ta, waɗanda waɗansu suke munana hadisin da ambatanta, ya ce khalatu Anas, gwaggwan Anas dan Malik ne shi mai ruwayar. Sannan ya ce ukhtu Ummi Sulaimin, 'yar uwar mahaifiyar Anas ce Ummu Sulaim binti Milhana, 'yar Milhana. Yace Ummi Anas bin Malik, wacce ita Ummu Sulaim ita ce uwar Anas dan Maliku. Sai Ibn Abdul Barr ya ce wa azunnuha arda'at Rasulullah, kuma ina kyauta zatan ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma kansa. Kaga shi a nan Ibn Abdul Barr ya kawo lafazin azunnu, wanda kalmar azunnu a Larabci tana zuwa da ma'anar yaqini, tana zuwa da ma'anar zato. Misalai suna nan da yawa a Qur'ani. Qala allazina yazunnuna annahum mulaqullahi, yazunnuna bi ma'ana yuqinuna. An gane ko? To da haka zannu yana zuwa bi ma'ana al-yaqin. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yakan yi amfani da zannu da ma'anar yaqini. Da haka wasu malaman suka ce wa azunnuha bi ma'ana aiqanu annaha arda'at Rasulullah, ina da yaqinin cewa ta shayar da Annabi. Haka wasu suka fassara. Wasu suka fassara cewa a'a, shi Ibn Abdul Barr yana zato. To idan shi zato yake, shi kuma Ibn Wahab fa yaqini yake da shi. Walaysa zannu kal yaqin, shi ko yaqini ya wuce zato. Haka shi Ibn Abdul Barr yaqi zato yake, amma Ibn Wahab yaqini yake, kuma Ibn Wahab gaba yake da Ibn Abdul Barr faufau nesa ba kusa ba. An gane ko? To sannan shi kansa Ibn Abdul Barr ya ci gaba da cewa au Ummu Sulaimin arda'at Rasulullah, ɗayan biyun su dai, ko dai ita ta shayar ko yatta ta shayar. To ko ma dai wace ce ta shayar da Annabi daga cikin su, ɗayar ta zama gwaggwan Annabi. Domin idan mace ta shayar da kai, to yatta gwaggwan ka ce, ƙanwata ma gwaggwan ka ce, duk ɗaya ne. Da haka ya ce fa hasalat Ummu Haramin khalatan lahu min ar-rida'a, dan haka Ummu Haramin ta zama gwaggwan Annabi ta shayarwa. Falizalika, saboda haka ne ma kanat tafli ra'sahu, ta kasance take bubbincika kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, waya namu indaha, kuma har yake bacci a wajenta. Wa kadhalika kana yanamu inda Ummi Sulaim, kuma haka Annabi yana bacci ma a gidan Ummu Sulaimin, ba sai Ummu Haramin ba kadai. Wa tanalu minhu ma yajuzu lizi almahrami, kuma har sukan taba jikinsa irin tabawar da duk muharrami yake wa dan uwansa. Yakka za ta iya dafa kanka, kafadarka, kai ma zaka iya dafa nata, zaka iya riƙe hannunta. Mahaifiyarka za ta iya kwantawa a jikinka, ka kwanta a jikinta. To haka uwarka ta shayarwa duk zaka iya haka da su. To wannan gaba ta farko kenan game da wace ce Ummu Haram. Ba wai magana ta kare bace ba, akwai malaman da suka ce ijma'i ne na malamai cewa Ummu Haramin ɗin nan gwaggon Annabi ce. Ijma'i ne, insha Allah za mu zo mu karanta a gurguje. To gaba ta biyu shine da aka ce wa kanat Ummu Haramin tahta Ubada ibn Samit. Ummu Haramin ɗin nan ta kasance matar Ubada dan Samit. To a nan ma masu zagin hadisin sai su ce wai an ce Annabi yana shiga gidan mata aure. Dan Allah, in gwaggwansa ce ta shayarwa, dan tana da aure ba zai shiga gidanta ba? Kaga maganar ma duk maganar mata aure bai taso ba. To ballantana maganar cewa mata aure ce sai bayan da abin ya faru ne ta yi auren daga baya. Wannan littafi na biyu da yake hannuna Ikmalul Mu'lim ne, sharhi Sahihi Muslim na Alqadi Iyad mai Ashafa. Alqali Iyad mai Ashafa ya rasu hijira tana da shekara 884. Yau rabansa da duniya kusan shekara 500 da wani abu. Ga abin da Alƙali Iyad yake cewa dangane da cewa shin mata aure ce lokacin da abin yake faruwa ko kuma ba mata aure bace.
Yace wa qawluhu fil hadisi al-awwal wa kanat Ummu Haramin tata Ubadata ibn Samit, faɗi da aka ce Ummu Haramin ɗin nan matar Ubadata dan Samit ne, ya ce zahiruhu annahu kana zawjuha hina qala an-nabiyyu indaha. Zahirin hadisin ga wanda ba malamai ne suka karantar da shi ba, shi ya buɗe ya karanta sai ya ɗauka cewa lokacin da annabin yake zuwa gidanta yana kailula tana da aure. Yace to kuma ba haka ba ne, lakin ja'a fil hadisi al-akhari, labarin ya zo a fayyace cikin wani hadisin ma yubayyinu ghaira zalika, abin da yake bayanin ba haka ba ne. Wa anna Ubadata tazawwajaha ba'da zalika, Ubada din ya aure ta ne bayan haka. Amma shi Anas lokacin da zai ba da labarin ta riga ta yi aure, to sai yake ba da labarin a yanzu Ummu Haramin matar Ubadata dan Samit ne, amma lokacin da annabi yake zuwa gidansu har ya kwanta akan cinyarta har ta bincika gashin kansa, a lokacin ba ta yi aure ba. To idan ma a lokacin ta yi auren, gwaggwansa ce ta shayarwa, ko tana da aure, babu haramcin ta yi haka da gare shi. To wannan kenan. Abu na biyu a gurguje shine maganar kalmar tafli. An gane ko? Me ake nufi da tafli? Tafli shine bincika kai don cire wani abu a cikin kan, wanda duk kamusin duniya da zaka duba, duk dictionary duniya sukan ce ana yin haka ne don a ciro kwarkwata. To amma cewa bincika kai don a ciro kwarkwata baya nuna dole akwai ta, ko ba haka ba? Amma dai don a bincika. Muna yara kakanninmu sukan ce in suna so su yi bacci, zo ka duba mun kwarkwata, zo ka kashe mun kwarkwata. Kuma wallahi ba kwarkwata ce da su ba. Wannan abu ne sananne. Wani ya kira ni daga Niger lokacin da wannan mas'alar take tattaunawa, ya ce malam, wato abin da mutane ba su sani ba, akwai wasu ƙabilu ko a Afirka suna amfani da wannan kalmar ba wai dan akwai kwarkwata ba, amma suna amfani da ita. Yace kaga buzaye suna da wannan, ina jin ko abin nan shuwa Arab, ya ce Hausawa duk suna wannan. A ce ana bincika kwarkwata ba wai dan dole akwai kwarkwatar ba, an gane ko? Amma wani abu ne haka muke ce da shi bincika kwarkwata. Idan mutum, musamman su mata, suna so su yi bacci, ko dukkan wani mutum mai gashi, to wani lokacin ana masa wasa da gashin nan yafi mai bacci da cikin daɗi da sauƙi. An gane ko? To dukkanin malaman musulunci waɗanda suka yi sharhin wannan hadisi, zaka ga wajen fassara kalmar tafli sukan kawo wannan magana, su ce suna ana bincikawa dan a fitar da kwarkwata, amma ba suna cewa tabbas akwai kwarkwata ba, amma dan a fitar da kwarkwatar. To abin da nake cewa shine, tunda malaman musulunci suka fassara da haka, kuma haka ma'anar kalmar take a larabci, sannan ga wasu dalilai da za mu kawo yanzu ya nuna samuwar kwarkwata ba mustahili ba ne a haƙƙin annabawa a jikinsu. Ba duk inda kaji an ce akwai kwarkwata yake nuna akwai me kazanta ba. Abinda su waɗanda suka samu matsala wajen fahimta hadisin suka ɗauka duk inda kwarkwata take ƙazanta ce, wanda kuma ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne ba. Wannan littafin da yake hannuna Ashafa ce ta Alqadi Iyad, wanda littafin Ashafa an rubuta shi ne dan me? Dan faɗar darajojin wa manzon Allah da kare shi. Wanda hatta su waɗanda suke jayayya da mu sun yadda da me? Kuma sun yadda da me Ashafa masoyin annabi ne ko maƙiyinsa? To bari ku ji abin da mai Ashafa ya faɗa game da haƙƙin annabi da sauran annabawa. Mai Ashafa ya kawo hadisi a cikin Alqismu Salis fi ma yajibu lin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma yastahilu fi haqqihi. Yace kaso na uku na littafin Ashafa cikin abin da ya wajaba a haƙƙin annabi da kuma abin da bai halatta a jinginawa annabi shi ba. Sai ya fara kawo hadisai, sai ya ce wa fi hadisin, ya zo a cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri, wanda hadisin Ibn Majah ya fitar da shi, Hakim ma ya fitar da shi da sanadi. Yace anna rajulan wada'a yadahu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum daga cikin sahabbai wata rana ya zo ya ga annabi a kwance yana zazzaɓi, sai ya ɗau hannunsa sai ya dora a jikin ma'aiki irin yadda ake wa mara lafiya a ji zafin jiki. Da ya dora hannu sai ya ji jikin annabi zau da zafi. Faqala, sai ya ce da annabi, wallahi ma udiqu, wallahi bazan iya barin hannuna a jikinka ba, zafin jikinka yayi yawa. Ko ma utiqu shiddatahumaka, bazan iya jurewa irin wannan tsananin zazzaɓin naka ba ya ma'aikin Allah.
Faqala, sai annabi ya kada baki ya ce da mutumin, inna ma'asharal anbiya'i, to ka sani mu taron annabawa, an gane ko? Yudha'afu lanal bala'u, akan rubanya mana bala'i in zai same mu sabanin yadda yake samun ku. Idan kai za ka yi zazzaɓi, zafin jikinka ya kai 50, to in annabi zai yi wannan zazzaɓin, zafin jikinsa sai ya kai me? 100. Ninka musu ake yi, saboda in Allah zai ba su lada ninka musu yake yi. To da haka in zai jarraba su sai ninka jarrabawar, dan ladan ma ninkawa ake yi. Manzo Allah ya faɗi wannan. Sai annabi ya ce in kana nabiyu, kai har annabi ma ya kasance, la yubtala, akan jarabce shi, bil qamli, da ƙwarƙwata, hatta ya qatulahu, har ƙwarƙwatar ta kashe shi. Wannan hadisin yana cikin Ashafa, Alqadi ya kawo. In kana nabiyu, kai annabi ma yakan kasance, la yubtala bil qamli, akan jarabce shi da kwarkwata, hatta ya qatulahu, har kwarkwatar ta kashe shi. Ina sufaye waɗanda suka yadda da Alqadi Iyad? Ga abin da Alqadi Iyad ya faɗa a cikin Ashafa. Daga Ashafa muka karanto wannan nassin. Duk zagin da zaka faɗa wa wanda ya faɗi wannan, to sai ka fara da Alqadi Iyad. An gane ko? Bayan Alqadi Iyad, wannan littafin da yake hannuna Ihya Ulumuddin ne na Hujjatul Islami Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali, duk wani sufi ya san meye matsayin Ghazali a cikin sufanci. Yana daga cikin founders waɗanda suka assasa alfikir sufi, tunani na sufanci. To bari mu karanta abin da Alqadi Hujjatul Islami Al-Ghazali yake faɗa game da kwarkwata a haƙƙin annabawa da kuma magabata. Ghazali, wannan littafin da yake hannuna juz'i na ɗaya ne na Ihya Ulumuddin. Idan ka shiga cikin littafin Albabu Sadisu fi masaila mutafarriqa ta ummu bihal balwa wa yahtaju al-muridu ila ma'rifatiha, ya ce babi na shida cikin mas'aloli mabambanta wanda suke gama gari da bala'i, wanda muridi yana buƙatar ya san su. Jahilin muridi in an faɗi wannan sai ya tashi hankali. To Gazali ya ce dukkan muridi yana buƙatar ya san wannan mas'alar, ba hayaniya da hargowa zai tsaya yi ba. Wanda Imamul Gazali ya rasu hijira tana da shekara 806. Yau rabansa da duniya shi ma wajen shekara 600 da wani abu. Sai yake cewa ya ce mas'alatu alfi'lul qalilu, mas'alatun, wannan mas'ala ce alfi'lul qalilu, dan aiki kankani, wa in kana la yubtilu salata, koda ba zai bata sallah ba, fa huwa makruhun, amma ba a san a yi shi a sallah illa li hajatin, sai in dan buƙata. Sai ce wa zalika, misalin haka, fi dafa ilmari, kamar mutumin da ya kai sallah wani ya zo zai wuce ta wajensa, kaga zai tunkuɗe shi, to wannan tunkuɗewar ba ta bata sallah, kuma shari'a ta yi umarni da a yi ta a cikin sallah. Sai ce wa qatalil aqrabi, kamar kashe kunama, in kana sallah sai kaga kunama, to an yadda ka bar sallah ka je ka kashe kunama, sannan ka zo ka ci gaba da sallah. Wannan aikin da kai na kashe kunama bai bata maka sallah ba. Allati tukhafu, kunamar da ake tsoron in ba a kashe ta ba za ta iya zuwa ta yi wani illa. Wa yumkinu qatluha bi darbatin aw darbataini, kuma zai yi ka kashe kunamar da duka ɗaya ko biyu. Fa idza sara salasan, idan dukan ya zama ya kai uku, faqad kasura, to ya yawaita, wa badalati salatu, sallah ta ɓaci. Wannan a fatawar Imamul Ghazali. Sai ce wa kazalikal qamlatu, to haka nan kwarkwata ana kashe ta ko ana tsaka da sallah, wal bargusi, da kuɗin cizo, mahama ta'azzabihima, in dai mai sallah yana cutuwa da su, to zai iya tsayawa ya kashe su sannan ya ci gaba da sallarsa. Kana lahu daf'uhuma, an halatta masa ya kashe su sannan ya ci gaba da sallah. Sai ce wa kadhalika hajatuhu ila alhaqi, haka nan idan mutum yana buƙatar susa in yana sallah wani jikinsa yana masa kaikayi, allazi yushawwishu alaihi alkhushu, kaikayin da yake hana masa samun nutsuwa, to ya sosa shi. Sai ce kana Mu'azu, Mu'azu dan Jabal, sahabin Annabi, ya kasance ya akhuzul qamlata, yana cire kwarkwata a jikinsa, wal bargusu, da kuɗin cizo, fi salati, yana tsaka da sallah. Sai ce wa Ibn Umar, haka Ibn Umar ya kasance, kana yaqtulul qamlata fi salati, yana kashe kwarkwata in yana sallah, hatta ya zahara damu ala yadihi, har sai an ga jininta a hannunsa. Yanzu zaka ce duk sahabbai ma kazamai ne.
Sai ce wa qala an-Nakhai, Nakhai ya ce ya akhuzuha wa yuhinuha, mutum idan yana sallah kwarkwata ta motsa masa ya kama ta ya matse ta ko bai fasa ta tayi jini ba, wala shay alaihi, babu laifi a gare shi kuma in qatalaha, in ya kashe ta. Yace wa qala ibn al-Musayyib, ibn al-Musayyib ya ce ya akhuzuha wa yukhaddiruha thumma yatrahuha, mutum zai iya kama kwarkwatar ya fasa ta ko da za ta yi jini hannunsa ya ɓaci, sannan kuma ya jifa da ita. To kaga wannan shine maganganun hatta malaman sufaye, hatta malaman da su sufayen suka yadda da su, amma ba mutane su zo a mas'ala ta ilimi su mai da ita hayaniya da hargowa ba. Kuma kamar yadda muka sha faɗa, ita mas'alar ilimi da ilimi ake warware ta, amma hayaniya ba ta hana a yi magana ta ilimi. Bahaushe ya ce wai kururuwar jajibere ba ta tada hankalin jaki, kuma duk kukan yaro baya hana a yi masa me shayi. Duk hayaniyar da za ka yi ba za ta hana a ɗauko littattafan nan a karanta su ba. Kada wani ya ce mun dawo da hannun agogo baya, maganar da ta wuce mun dawo da ita, cin karo muka yi da ita a hadisi. Za ku ga tun mako wajen 4 baya na zo da littattafan, na yi tsammanin za mu ci karo da abin, muka tsallake, muka yi ta samun uzurrukan da bai mi karatu ba har yau. To yanzu shine kawai sai mu zo, idan mun zo karatun kawai sai mu ce saboda kar a ce mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da kwarkwata a hadisai kaza kaza, mun ce Ummu Harami kaza, sai mu tsallake hadisin. Haka ake? Ba zai taɓa yiwuwa ba a duniyar ilimi. Yanzu ya rage maka, idan da gaske tsakaninka da Allah kake so ka fahimta, koma waɗannan littattafan ka je ka karanta. Zai yiwu a ce waɗannan malaman da suka rayu a mabambantan zamani, wani tsakaninsa da wani fa shekara ta kai 300, wani tsakaninsa da wani ta kai 400, kuma duk tsarki da alwala da imani daga waɗannan littattafan muke koya. Amma yanzu mu zo mu ce waɗannan mutanen duk makiya annabi ne? Wannan hankali zai yi? Yanzu duk mu ƙyale fatawoyin waɗannan malaman, yanzu kawai mu zo mu ɗauki fatawar mutane akan titin Kano. Duk su Maliku, duk wannan maganar da suka kawo a cikin littattafansu duk kiyayya annabi ce. In za ka yi wa kanka adalci, ɗayan biyu ne ba na uku. Wannan hadisan ba wani malami da ya taɓa yi musu fassarar da kake musu a yau. In akwai, kawo littafin yadda muka kawo wannan ka buɗe, ka ce malam wane wanda shi ma a musulunci an san shi ya ce wannan hadisin zagin annabi ne, buɗe ka kawo mana. Ba za ka taɓa samun wannan ba. Ba za ka taɓa samun wannan ba. To kaga abin da yake akwai na biyin wanda dole shine kai ne baka fahimci hadisin ba. To abin da ya kamata shine sai ka je ka nemi malamai sai su fahimtar da kai. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi masana in ba ku sani ba. Ku tambayi masana in ba ku sani ba. Kyakkyawan misali shine kamar yadda na sha faɗa mana, shi ruwa mai daɗi, ruwa mai daɗi ba wanda yake jin daɗinsa sai mai lafiyayyen baki. Amma duk daɗin ruwa idan kana malaria ko kana masassara bakinka ya gurɓata, in aka sa maka shi ya zaka ji shi? Ɗaci. To yanzu ɗacin daga ruwan ne ko daga bakinka? Laraba suka ce wa man yaku za famin marrin maridin yajid murran bihi ma az-zulala. Wanda fa yake da baki mara lafiya mai ɗaci, in ka sa masa ruwan daɗi ma fa ɗaci zai ji. Wanda yake da matsala a zuciya ta fuskar fahimta, sai kaga hadisai sun zo karwai, amma shi kuma sai canja musu ma'ana. Fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wili. Da haka Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Ilimi shi ake bi ba shi yake bi ba. Gaskiya ita ake bi ba ita take bi ba. Ba a warware mas'alar ilimi da hayaniya, ba a warware mas'alar ilimi da ashar. Mai abin faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa. Da haka duk wani hadisi da aka rawaito, malaman musulunci suka rubuta, duniyar musulmi ta karanta, ta fahimce shi, ta yi aiki da shi da kyakkyawan ma'ana, duk lokacin da muka ci karo da su wallahi sai mun karanta. Kuma ba da fassarar mu ba, da fassarar magabata. Kai ma idan kana kishiyantar mu a haka, yadda ba mu zage ka ba, littafi muka kawo muka karanta, kai ma kawo littattafan ka karanta. Shiriya ba a hannuna take ba, ba a hannunka take ba. Kai hatta annabawan da Allah ya aiko da aiken caye ba ku ne masu shiryawa ba, ku naku ku faɗa.
Innama alaikal balagu wa alainal hisab wa ma 'alar rasuli illa al balagul mubin. Laifin annabi shine ya kisar da sako, laifin malami shine ya ki faɗar gaskiya, amma ya tirsasa wani ya bi gaskiya ba nasa ba ne ba. Bayan ne wannan bayanin ka yadda kai ta shafa, kai zagi kai ta shafa, ba abin da ya shafe ni. Fata na Allah ya shirye ni ya shirye ka, abin da kadai nake iyawa kenan. Amma ka yi tsammanin wai tsoron karkai hayaniya za ta sa ko ni ban faɗa ba wani ba zai faɗa ba cikin malamai, wallahi ƙarya kake yi, mafarki kake ka farka, mafarki kake ka farka. Ba wani malami da zai zo yana karantarwa wai ya zo wani gabar hadisi dan tsoron kada wani ya hayaniya wai ya ce ba zai karanta ba. In haka ne Qur'ani ma ba za a karanta ba. Qur'ani ne yake cewa wanda suka ce Annabi Isa dan Allah ne kafirai ne. In an zo sai a tsallake ayar, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Wanda suka ce Allah uku ne, Allah ya ce kafirai ne. Yahudawa Allah to shikenan kawai saboda tsoron kada Yahudawa su yi abin nan sai a ki karanta waɗannan ayoyin. To ba haka wahayin Allah yake ba. Allah ya yi ku bayyana ta hanya da ta dace, ku banni da su. Fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikeen inna kafainaka almustazi'in. Tsage abin da muka umarce ka, ka kauda kai gaburan duk abin da za a faɗa, mu mun isar maka masu izgili. Haka Allah ya ce da annabi. Me abin da ba a gaya wa annabi ba wajen karanta alqur'ani? Me abin da ba a gaya wa annabi ba wajen isar da saƙonsa na wahayi? Amma hakan bai sa manzo Allah ya daina ba. To wannan shine ga duk wanda yake neman gaskiya. In dai ka ce Bukhari ka tsine masa, to Bukhari daga Maliku ya ji. In ka ce kai sufi ne, sufaye Muhammada ne, ga Hujjatul Islami Gazali. In ka ce kai masoyin annabi ne, ga Alqadi Iyad. In mu ne ƴan izala baka so, to Alqadi Iyad fa. In mu ne makiya annabi a wajenka, Alqali Iyad fa. Gazali ma fa. Ya rage liya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Wanda zai bi gaskiya ya bita da hujja, wanda zai bace wa gaskiya ya bace mata da hujja ruwansa. Haka wannan hadisi na Ummu Haramin shine dai hadisin da muka ci karo da shi ko aka yi takwaramiya a kansa a baya, yau gashi ya zo mana a karatu, kuma ga abin da muka faɗa ka ji shi daga wajenmu. Da haka Anas dan Malik ya ce wa kanat Ummu Haramin tata Ubada ibn Samit. Ummu Haramin ɗin nan daga baya ta auri Ubada dan Samit kamar.